Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, al'ummar musulmi na faɗin duniya. Na ga kiraye kirayen ku da yawa, to yanayi na aiki insha Allah. Amma da kamun magana a WhatsApp, da izinin Allah zaka samu amsar ka a lokacin da kake so insha Allah. Eh, sai dai a yi ta haƙuri insha Allah, al'ummar ne da yawa. To ga wani sirri, ga wani sirri wanda sai ɗan halak sai ɗan gado zai iya baku shi da izinin Allah. Wannan sirri sirri ne mai matuƙar ƙarfi, al'ummar musulmi mu yi salati a tare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Al'ummar musulmi faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke gida Najeriya. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Wannan sirri na Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a dole sai ya amfane ka. Eh, muddin ka tsaya ka saurara, dole sai ya amfane ka da izinin Allah. Abin da kawai nake so, ka yi min subscribing, ka yi min sharing, ka yi min liking domin 'yan uwa musulmi su amfana. Ga yadda ake wannan sirri. Wannan sirri da izinin Allah ana yin sa ne ƙafa 3333 kwana 7. Ba matsalan ka kuɗi ba, ba matsalan ka wani buƙata ba ga mai gidanka, matsalan ka ɓangaren abin da ya shafi gida ne, ɓangaren abin da ya shafi wajen aiki, ɓangaren abin da ya shafi ba ma ka da aikin yi, kana so Allah ya hore maka abin yi mai kauri wanda zaka taimaki kanka da 'yan uwanka, ɗauki wannan wuridin ka riƙa yi. Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake addu'a. Ina za ka? Me kuma za ka je ka yi in ka yi gaba? Haka nan za ka yi ta gaba da bidiyoyi ga sanan na shirme na haka, tsaya ka saurari wannan don ka amfana da izinin Allah. Wannan sirri na matuƙar amfani sosai sosai. Ka yi wannan sirri, kuma yadda ake wannan sirri insha Allahu, a duk rana za ka ware lokaci ɗaya da za ka riƙa wannan aiki, ko da safe lokacin walha, ko da rana bayan sallar azahar, ko kuma da daddare misalin ƙarfe 12 na dare. Inda 12 na dare ne, inda azahar ne, inda safe ne. Yi alaula, zo kai nafila raka'a biyu, Fatiha da alam na sharaha ƙafa uku. Bayan ka ɗago na biyu kuma raka'a ta biyu sai kai Fatiha da ayatul kursi uku da izinin Allah. Kana sallamewa sai kai Miftahul Amal. Me ake nufi da Miftahul Amal? Wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani. To Miftahul Amal yana nufin ka yi salatu annabi cikin carbi, hailala cikin carbi, ya a hailala cikin carbi, salatu annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi da izinin Allah. Bana kana kammala ka ɗauki carbinka insha Allah, musamman in ka samu turaren kamfani ko Binta Sudan, ko ma ba turare kana iya yi, amma so samu ka samu turare ɗaya daga cikin da na lissafa. In kana buƙatar turaren muna iya aika maka da shi, in kuma baka da shi sai ka yi amfani da haka insha Allah. Sai ka fara wuridin Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Eh, za ka yi ƙafa 3333 kwana 7, ka samu abin sadaka ka yi. Bijahi Muhammadu za ka samu alkhairi. Ina mana fatan alkhairi.